Dukan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wannan takaitaccen sako ne zuwa ga Sunusi Musa San, ɗaya daga cikin manyan lauyoyi a Najeriya. Bayan wato tsokacin da ya yi game da maganar Profesan ABU Zaria, wanda ya fito ya bayyana mawuyancin halin da wato malaman jami'a ke ciki da ma sauran 'yan ƙasa baki ɗaya sakamakon tsadar rayuwa da ƙarancin albashi da halin ƙaƙanikayi wanda aka jefa Najeriya tun daga farkon fara wannan gwamnati, ko mu ce fara wannan tafiya ta APC, tun daga lokacin tsohuwar gwamnati da ta gabata zuwa wannan, abubuwa sun taɓarɓare, inda Profesa ɗin ya ta bayani a cikin bidiyon da muka gabatar muku a baya. Freedom Radio Najeriya sun yi shiri na musamman akan wannan, inda suka ji ra'ayoyin mutane. Daga cikin masu ra'ayi akwai shi Barista Sunusi Musa San, inda daga cikin maganganunsa ya nuna kamar laifi ne ma na su waɗannan profesoshi ko malaman jami'a, kuma laifin nasu ba kawai ba ne aure da haihuwa. Wannan shine ma'anar maganarsa, domin ya ce a cewar sama ko nawa za a ba mutum, mutumin da yake da 'ya'ya 10 ko 'ya'ya 15 ko yake da mata kaza, ko nawa fa za a ba shi, a cewarsa ba za su ishe shi ba. Bari mu saurari maganarsa, daga baya sai mu ba shi amsa tare da yi masa nasiha game da waɗannan kalamai.
Sai dai a ra'ayin mutane irin su Barista Sunusi Musa San, babban lauya a Najeriya, yana ganin cewar kukan daɗi farfesan yake yi, domin su ma suna da nasu laifin da ke mayar da su baya. Yana mai cewar bai dace a riƙa yawan ɗora wa gwamnati laifi ba.
Ni a gani na, yes, yana da gaskiya idan ka kalli yanda yanzu maybe kuɗin ƙasanmu ya lalace, darajar su ta yi ƙasa sosai. Amma a magana ta gaskiya, ai ba malaman jami'a ne kaɗai ba su da isasshen albashi ba. In ma ka kalla, watakil nasu ya fi na sauran. A gaskiya ba wani aikin gwamnati da ake ɗaukan mutum aiki na albashi da za a biya ka albashin da zai iya riƙe maka 'ya'ya da za su kai 10 ko sama da haka. Magana ta gaskiya kenan. Wani za ka ga yana da mata biyu ko uku ko huɗu da 'ya'ya 15, to babu yanda za a yi, ko nawa aka biya shi albashi ya ishe shi. Sannan ma a aikin nasu, in za mu yi magana ta gaskiya, akwai malaman jami'ar da ba sa aikin su yanda ya dace.
Ta yan wasu kallo, Allah muku rahama, mun saurari jawaban San, kuma duk wanda yake bibiyar maganganun malamai, akalla ko da baya karatu a littattafai, ya san wannan magana ta ci karo da addini, ta ci karo da yadda da cewa Allah ne ke azartawa. Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah na shimfiɗa arziki ga wanda ya so, yana kuma kuntatawa wanda ya so. In ya ga dama ya ba wa yawan ƴaƴa kuma ya bashi arziki. In ya ga dama ya bar wani da talauci kuma ba shi da yawan ƴaƴa, ma'ana ya ba wani ƴaƴa kaɗan ko ya hana shi maɗa kuma ya bar shi a cikin talauci. Duka arziki na Allah ne. Wa atuhum min malillahi allazi atakum, ko ba su daga dukiyar Allah wacce Allah ya baku. Allah yana cewa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, babu wata dabba a ban ƙasa face me ga Allah subhanahu wa ta'ala arzikin ta yake. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya riga ya gama komai, babu wani mai rai face Allah ne yake ciyar da shi, yake shayar da shi. Kai sila ne kawai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa ka zama tsakanin arzikin da wanda yake nauyi a kanka. Wani abu mamaki da ke cikin maganar shi barista, yana ƙoƙarin ya ɗora laifi cewa nauyi da suka tarawa kansu na aure da haihuwa shine ya janyo, da haka ko nawa za a ba wa mutum. Wannan kalmar ta ko nawa za a ba da, akwai mamaki a ce mutum mai ilimi ya faɗe ta, wanda yake har matsayin San, ya ce ko nawa za a baka. To kaga nan wannan jumlar ta cewa ko nawa za a baka, matuƙar da niyya ya faɗe ta, za a iya ɗaukar ta a matsayin cewa kamar aure da haihuwa sababi ne na talauci. Kuma in dai kana da yawan 'ya'ya, ko nawa ka mallaka, ko nawa ne, ba za ka dole ka shiga halin kakani kai. Wanda kuma waƙi ya ƙaryata wannan magana. Muna gani da yawa wasu mutane suna da 'ya'ya 30, 20, 50, amma kuma kullum gidansu sai an je an yi layi an karɓi abinci. Muna ganin wani ɗansa ɗaya da matarsa ɗaya, amma suna cikin wani hali. Kai wani ma daga shi sai cikin sa yake ɗawainiya, amma Allah bai ba shi ba. Kuma bincike da yadda waƙi abin da ya nuna, mafi yawan waɗanda suke da arziki zaka tara masu yawan mata da 'ya'ya ne. Duk inda ka ji an ce ga wani kaɓakin mai kuɗi, wani babban mai kuɗi, sai ka ji an ce yana da 'ya'ya kaza ko mata kaza. Idan kuma babu, zaka tara yana ɗaukar nauyin wasu al'umma.
Kullum nakan maimaita maganar Sheikh Umar Sani Fagge cewa me yasa masu kuɗi zai mutum daga ya fara samun kuɗi sai ga ya talauci, ya wulaƙanta, saboda ba sa ɗaukar nauyi, saɓanin masu kuɗin da za ga mutum yana ɗaukar nauyin mutane, yana taimaka musu daidai yadda zai iya. To kaga shi kansa profesa a cikin maganganunsa sai da ya ambaci cewa mai shekaru irin nawa, mai shekaru irin nawa, ba da za a yi kawo wannan shekarun ba shi da nauyi. Maƙaddara profesa ya yi aure da mace ɗaya, yana da mace ɗaya sama da shekaru, domin ka duba shekarun profesa yana za ka iya kai shekara 60 misali. To profesa a ƙaddara shekaru 40 baya yana da mace ɗaya, a shekaru 40 baya yana da mace ɗaya, ko kuma shekara a duba da an yi boko an ɓata lokaci wala bai aure da wuri ba, sai a ce to shekara 35 baya ko shekara 30 baya, mu bashi 30. In mun kaddara cewa yana da shekaru 60 a duniya, kaga bai yi aure ba sai da ya shekara 30 a duniya misali, sannan ya yi aure. To wanda ya shekara 60 a duniya ya yi aure ba da shekara 30, dole za ka samu a wannan lokacin ko da matarsa ɗaya, to za ka samu aƙalla shekara 30 da aure, za ka iya samun shi da 'ya'ya 10 ɗin a cikin wannan shekarun. Ita ɗaya za ta iya haifa masa wannan adadin, ko ma 15 ko 17 duka za ta iya haihuwa ita kaɗai ɗin. To ya za ka yi da waɗannan 'ya'yan da Allah da aka haifa? Ko a'a ana nufin kada su zo duniya, a hana Allah subhanahu wa ta'ala zartar da abin da ya tsara na su zo duniya dan kada a yi talauci. Inda a ce wannan fikirar tasu haka take, to da shikenan sai a ga duk wanda yake da mace ɗaya bai yi talauci ba. Ko ba za a taɓa samun wani mutum yana da mata biyu ko 'ya'ya da yawa mai arziki ba. To amma ba haka ake gani ba. Ana ganin wani shi shi kaɗai ne, daga shi sai cikinsa, kuɗin da zai auren ma ya rasa. Ƙarshe suka ga ya shekara 40, ya haura 40, ya tafi da biyar bai aure ba. Da za ka tambaye shi zai ba shi da gidan kansa, ba shi da sana'a da zai iya riƙe iyali, ba zai iya ɗaukar nauyi ba. Wani ka gan shi da mace ɗaya shekara 40 da mata ɗaya, yana kuma buƙata, me ya hana ka ƙarawa? Wallahi babu. Haka za ka je ka samu da yawa daga cikinsu talauci ne ke hana su ƙara aure, tare da cewa suna da sha'awar su ƙara aure. Kaga kenan zama da mace ɗaya ba shi ke ba da arziki ba. Yayin da wani za ka gana da mace biyu kuma yayi ta uku, ya zo yayi ta huɗu, yana kuma zaune lafiya, kuma arzikinsa na ta haɓaka. Haka wannan wargi ne da ƙoƙarin wato suka, ko da a ce shi barista ba da nufin haka yi ba, amma wani nau'i ne na sukar janibi na ainihin aure da haihuwa, wanda manzon Allah ya ce tazawwajul waludal wadud fa inni mukathirun bikum al umma yawm al qiyamah, mukathirun bikum al umma yawm al qiyamah. Ku yi aure, kuma Allah manzon Allah ya ce in kun tashi auren ku aure matan da suke walud ne, wadud, masu yawan haihuwa, siga ce mubalagha, masu nuna soyayya, masu yawan nuna soyayya. Dan haka haihuwa tana da amfani, yawa yana da amfani duk duniya. Shi barista ya sani cewa population shine sila na haɓaka tattalin arziki a ko'ina a duniya. Rashin population babu abin da yake janyowa sama da ci bayan al'umma. Shi kansa ɗaya ne daga cikin mutanen da suke amfanar da Najeriya ta dalilin albarkar population. Domin watakila a gidansu shi kansa barista ba shi shi kaɗai ba ne, ta iwa a gidansu zaka samu sun kai adadin da aka ambata. To kaga haihuwa tana da amfani kenan, a tara 'ya'ya, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Idan muka duba yanayin da ƙasar mu take ciki a yanzu na faɗa mawuyancin hali da tsadar rayuwa, to fa ba yanda za a yi a wannan ƙasa ka ɗora laifi akan mutane ka ce laifinsu ne saboda suna aure da haihuwa, sai dai ka ɗora akan gwamnati, domin mai mace ɗayan ma kuka yake. Sannan idan mutum kamar profesa ya fito yana ikirari yana cewa a cikin suna albashinsu baya isar su, kuma yana faɗin cewa an samu profesa wani ya zo yana kuka ma ya ce kwana uku ba ɗora girki a gidansa ba. Nan kuma gashi barista yana ikirarin cewa laifinsu ne, su suka mutum da ‘ya'ya 10 ko ‘ya'ya 15 ya za a yi ko nawa za a bashi ishe shi. Kaga kenan wanda bai kai matsayin profesa ba ma ba zai yi ba, shi kansa profesan ba zai yi ba, ba zai auri mace biyu ba, ba zai auri uku ba, sannan ba zai haifi ‘ya'ya da wancan adadin ba, sai dai ta family planning. To haka shikenan an rushe tsarin Allah na masana wa thulatha wa ruba. Domin a Najeriya waɗanda suka kai matsayin profesa 'yan tsirari, wanda zaka same shi na iya ɗaukar albashi a gwamnatance 'yan tsirari ne, kai asali ma masu ɗaukar albashi 'yan ƙil ne in an kwatanta da waɗanda ba sa ɗauka. Kaga shikenan wanda bai kai matsayin profesa ba, idan profesa ba zai iya ƙara aure ba ko ba zai iya tara 'ya'ya ba, to ya kuma wanda bai kai shi ba, ko wanda ko a kasuwa yake samun sa bai kai na profesa ba, ta yaya za a iya ƙara aure? Ba zai yi ba har abada, ba za a hayayyafa ba. Wanda wannan yana ƙarƙashin target ɗin maƙiya addinin musulunci waɗanda suke so sai sun rushe addinin musulunci ta hanyar rage yawan 'ya'yan musulunci, haddasa fitintunin ta'addanci a yankuna da yawa don a kashe 'ya'yan musulmai, a rage yawan ku, a hana ku noma, a ƙaƙuba muku talauci, wanda muke ganin shi kansa wannan mummunan talaucin, hatta cire tallafin man fetur muna zargin akwai wata manufa ta ƙaƙuba mana talauci don mu rage yin aure da haihuwa.
Duk wasu dabaru da za a hana mutane aure da haihuwa, mutane sun ƙi. Abin takaici a gefe, abin takaici a gefe, waɗanda suke sukar aure da haihuwa daga cikin Turawan Yamma suke fitar da maƙudan kuɗi domin a baza manufofin family planning a cikin al'umma, za ka tarar da cewa su waɗannan mutanen suna ɗaurewa zina gindi. Mun yi magana game da dokar shiga karuwanci a Faransa. Sun yi doka cewa mace ga shekarun da za ta iya shiga karuwanci, wannan shekarun da za ta iya shiga karuwanci, a wannan shekarun kuma ba za ta iya yin aure ba. In aka yi mata aure a lokacin, za su ce raping ne, ba a yadda ba, an tarsasa mata, amma in zina ce za ta iya shiga. Wannan ba yaudara ba ce ba? Sannan sun yadda a Faransa namiji ba polygamy a Faransa, haramun ne, dole namiji sai dai ya auri mace ɗaya. Amma a zina sun yadda da group sex. Na taɓa ganin shirin da aka yi da wata 'yar majalisa a Faransa wacce take cewa ganin damar mace mutum ne, in ma mace 100 zai tara a lokaci guda ya jima'i da su, ganin damar sa ne, yana da 'yancin haka, amma su aure ne ba sai da aure sama da mace ɗaya ba. Wannan yana nuna maka mutanen nan suna ɗaurewa zina gindi, suna sukar aure. Suna so a samar da wasu 'ya'ya ba ta hanyar aure ba. Wannan shine yasa suke sukar aure da haihuwa ta fuskar addini. Suna ya so auren jinsi ya yaɗu, luwaɗi, maɗigo su yawa a cikin al'umma, miyagun laifuka su ta yaɗuwa. Da haka wannan magana ta wato barista ya kamata a ce an yi mata gyara gabanin a faɗe ta, a duba yanayi da al'umma suke ciki a yanzu. Ba yanayi ne da za a ɗora mutum laifi wa dan yana da 'ya'ya. Allah shi yake ba da 'ya'ya, ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur. Ka gani, wa yaj'alu mai aw yuzawwijuhum dhukran wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ganin damar Allah ne, in ya ga dama sai mutum bakarare kwata kwata baya haihuwa din. Sannan idan muka koma, za mu ga cewa barista ya ambaci cewa ainihin su ma ɗin malaman jami'an ba sa aikin sa yadda ya kamata. Kamar yadda su ya nuna cewa ko dai gwamnati ta ki gyara musu albashi ne saboda ba sa aiki yadda ya kamata. Wanda na san ba zai faɗi wannan ba, ya san a Najeriya duk irin aiki tukuru a Najeriya da ake yi, duk inda malamai suka kai da ƙoƙarin ilimi ya inganta, gwamnati ba dan wannan take cewa ba za ta yi gyaran albashi ba. Asali ma in siyasar manufofinta na siyasa su zo, za ta iya cewa za ta yi gyaran albashi. In ta samu matsi daga NLC za ta iya gyaran albashi, amma ba dan ta ga ma'aikatanta na gwamnati sun mai da hankali wajen yin aiki yadda ya kamata ba. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, ta ina ne mutum zai iya yin aikin yadda ya kamata bayan an ƙwace masa natsuwa, an ƙi a bashi albashin da zai ishe shi, ya waye gari ba shi da kuɗin da zai zuba mai a mota sai je jami'a, wala Allah abin da za a ci ya gagare shi a irin wancan yanayi da profesa yake faɗi, mutum ya fito ya ce bai wa iyalinsa ko komai ba, ina yake da natsuwar da zai iya yin aiki yadda ya kamata? Ka kamata a koma a fara zargin gwamnati, me yasa baki ba su albashi wanda zai ishe su ba har su samu natsuwar da za su yi aiki yadda ya kamata? Bari mu ji yadda shi kansa profesa a maganarsa a baya ya ambaci cewa ga yanayin da suke kuma ga yanayin da aikin su yake buƙata.
Aikin mu fa ba koyarwa ne kaɗai ba, koyarwa ne da bincike. Duk yawancin kayayyakin na kayayyakin bincike ne. Kaga wannan daɗin littattafan, ga wasu can, ga wasu can, wallahi na gida sun yi hudun waɗannan.
Na'am.
Kuma duk aiki ne na bincike, na karatu, na nazari, na wane ne. Ya kamata a ce kana zaune ne kana bincike, kana koyarwa, kana bincike, ba ruwanka da harkar waje. Kuma a watan ma a yanzu sai a kwana 40 40 da ba a biya ka ba.
Akwai
Sai masu kallo, Allah muku rahama, duka da waɗannan dalilai da na yanko muku da maganin profesa a baya da abubuwan da na faɗa, za mu ga babu dalilin da zai sa a ce laifin su malaman jami'a ne sun tara 'ya'ya, ko mutum mai 'ya'ya 10 ko 15 ko nawa za a bashi ba zai ishe shi ba. Ba shakka wannan magana ce da bai kamata a faɗe ta ba, domin akwai albashin da in aka ba mutum ya isa, ko 'ya'ya nawa ne zai ci ya sha kuma har ya ajiye, kai har wani ma ya zo ya raɓe shi. Gwamnati ce bata yi niyyar hakan ba. Magana cewa ba sa aiki yadda ya kamata, gwamnati ce bata ba su albashi yadda ya dace ba. Sannan ba su za a zarga da rashin yin aiki yadda ya kamata ba, su kansu 'yan siyasa da suka zo suka hau wuyan ahalin ilimi. Ka je ka tarar ɗan siyasa ba wani kwalin kirki gare ba shi da wata ƙwarewa a wani fanni, an zaɓe shi a ƙauyen su ko a ƙaramar hukumar sa, ƙarshe sai ka ga ya zo ya hau kafaɗar malaman jami'a, ya hau kafaɗar manya-manyan ma'abota ilimi, yana juya su yanda ya ga dama. Da yawa za ka je ka tarar ba aikin suke yadda ya kamata ba, kuɗi kawai ake karɓa. Hatta titunan da ake ƙarya bayi ake ba. An hana wa mutane wutar lantarki, an hana mutane ruwan famfo, an dinga alƙawura na ƙarya, kawai kuɗi ake karɓa, sai dai a je a zauna a majalisa a sha shayi a tashi, kuma ba kullum ake zuwa ba, an zauna 'yan awanni ne, allowances allowances duk suna fita. Waɗannan su ya kamata a tuhuma da cewa ba sa yin aiki yanda ya kamata, ba jaruman masu karantarwa a jami'o'i waɗanda suka ɓata lokaci wajen bincike har suka yi furfura.
Suka ƙurewa boko wuta, suka tara ilimi, suka yaye ɗalibai waɗanda da yawa daga cikin sun je sun zama abin da suka zama a duniya, ba su za a tuhuma da cewa wai ba sa aiki yadda ya kamata ba. Wannan shine saƙona zuwa ga shi Barista Sunusi San. Allah Ubangiji ya bashi ikon gyara wannan kuskure da yi a cikin maganarsa da kuma kiyaye da sake furta hakan, saboda irin waɗannan maganganun za su sa a kalli wanda yake wato ba mai laifi ba a matsayin mai laifi, wanda kuma shine tushen mai laifin zai zama kamar an bashi mafaka, kamar an wanke shi. A wannan lokacin abin da al'umma suke buƙata, idan irin waɗannan bayanan sun fito, a fito a nuna laifin waɗanda suke sama, su ne gwamnati. A nuna yadda gwamnati ta karya shi ilimi, yadda gwamnati ta ƙi yadda ta ba wa 'yan ƙasa walwalar da ta kamata, ga abubuwa suna ta taɓarɓarewa. Wannan ne zai fi kusa ga talakawa su fita da ƙuri'unsu su kawo sauyi. Amma ba da kariya ga janibin gwamnati a irin wannan yanayin, ko kuma yin maganganu irin waɗannan ba da nufin kare gwamnati ba, to amma mutane za su iya kallon su a matsayin an ba janibin gwamnati kariya ne. Ƙarshe kuma su daina kallon munin abin yadda ya kamata, su juyo da laifi kan wanda ba shine hakikanin mai laifi ba, su manta wanda shine sababin faɗawa ƙasa cikin bala'i. Na'am, ban wanke su ba, ba za su rabu da kwasakure ba. To amma dai a yanayin da Najeriya take ciki, laifin yana komawa ne zuwa ga gwamnati, domin matsalar ba ta keɓanci malamin jami'a ba, ta shafi kowa ne. Ba wanda ba ɗanɗana kuɗarsa, ba wanda baya shan wahalar azabar da aka jefa 'yan ƙasa a Najeriya. Allah muke roƙo da ya canja mana, ya kawo mana shugabanci na gari, ya ba mu aminci da lafiya da zama lafiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.